Ranka ya daɗe.
In ya kasance kuma an je kan kwanan kuma mutane suna kan titi, ya za a yi?
To a dakatar bi magana, a dakatar da can a tsaya.
A yi jira nake haka.
Ai na ɗauka za ka bani ne in ƙara.
A
A'a, akwai wani wanda na fara ba 11,000 wanda aka ce shi zan ba kuɗi.
A waye a ciki? Salahu?
Salahu ne ya haɗa ni da wani na fara ba shi 11,000. Yanzu zan cika mai ne, za mu cika mai duk abin da yake a nan ne.
Rabbi salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Suwaye?
Kinga.
A daina tarin nan, a bari an hau ai, a daina yi a sama.
Eh? Aha.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, wannan shine dutsen Dala kenan a cikin birnin Kano, wanda 'yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah na ƙasa gabaki ɗaya, wato ɓangaren dandalin matasa kenan, wanda suka zo ziyarar gani da ido, wanda ake kira da excursion a wannan dutse na dutsen Dala wanda ke a cikin birnin Kano. A yanzu insha Allah za mu tattauna da 'yan uwa maza da mata dangane da shi menene abin da suka ji da kuma daɗin da suka ji na zuwa wannan dutse na Dala. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta UG Channel TV, UG Channel TV takuci. Ina abin nan? Ya ɗauka mana tripod ya ce yawwa eh. Mu je ga saukan. Yawwa, hanya hanya. Malam Jafar. Haka za ka yi? Ko kuma daga can za ka yi mun haka? Samun kyamara ka gani. Ka kallo. Mu gani za ta yi? Tsaya daga nan muga. Daga nan M Nasir. Za ta ɗau ba ta duhu ba? Yau wasu dinga nan za ka dawo.
Wallahi tallahi za ka zame kana tafiya kana zaune da nan waya ko?
A.
A masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yan uwa ne almajiran Said Ibrahim Zakzaki hafizahullahu, wanda suka zo ziyara ta gani da ido, wato dutsen Dala kenan. Kamar yadda kuke gani, ga sunan sun gama yawon buɗe ido ɗin, ko in ce ziyarar gani da ido, suna sakkowa a wannan dutse na Dala da ke cikin birnin Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu don ganin yadda ita wannan ziyara za ta kasance a wannan tasha ta UG Channel TV. UG Channel TV ta ku ci.
Takun takun.
Allah ta'ala barakatu.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun ga kamar kai ne kana daga cikin wakilan su waɗannan al'umma da suka zo wannan dutse na Dala. Muna so mu ji yaya cikakken suna.
Na'am, sunana Hunaisu Musa.
Na Malam Hunaisu, menene ba ku sha'awa wajen ku ɗauko su waɗannan waɗanda suka zo ziyarar gani da ido nan wajejen?
Wato da farko dai abin da ya ja hankalinmu shine misali daga cikin program ɗin namu mun tsara cewa za a fita excursion. So a excursion ɗin an ɗan bamu gurare wanda za mu fita bayan da shi wannan Dala ɗin da wasu gurare.
Na'am, to dama a wannan program da kuke gudanarwa kun saba gabatar da irin wannan ziyarar gani da idon?
Eh to gaskiya mun ba mu saba gabatarwa ba a da, amma kusan program ɗin nan na uku kenan da muke gabatar da irin wannan duk garin da muka je.
To zuwanka wannan waje, wane irin jin daɗi zaka nuna wa masu kallon mu da kuma abin al'ajabi da ka gani da kuma irin tarihin da aka baka na shi wannan guri?
Eh to gaskiya alhamdulillah, da farko dai gaskiya yanda aka ce Dala ana ta girmama abun ko, so da na zo sai na ga yanda na yi imagining, sai na ga a bai kai yanda nake tunani ba, amma kuma da na hau sai na ga abubuwan da suka ɗan burge ni gaskiya musamman.
Ko zaka gaya masu kallon mai da me ya burge ka?
Gaskiya abin da ya burge ni musamman bayan da na hau na ga ƙwaryan Kano kusan gaba ɗayanta, iya inda idona zai iya gani, so ba abin da bana gani. So gaskiya wannan ya ɗan burge ni daga shi wannan.
Wane fatan alkhairi za ka yi wa su mahalarta wanda suka zo wannan ziyara ta gani da ido?
Eh to fatan alkhairin da zan yi shine dai gaskiya ya zama tunda guri ne mai tarihi kuma an ɗan bamu tarihin abin da wannan guri ya ƙunsa, so dama shi tarihi ana faɗakantuwa kuma ana nishaɗantuwa. Fatan ya zama mun ɗauki darasi daga abubuwan da aka gaya mana, dama shi haka tarihi yake, ana ɗaukan darasi. So ya zama mun ɗauki darasi, kuma dai yanda na ga jama'a sun nishaɗantu a matsayin na wakilin wannan shi excursion.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malama, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Fatima Ibrahim daga Abuja.
Na Malama Fatima, kamar kina daga cikin kwamitin mu'tamar na wannan program da ake na dandalin matasa. Za mu so ki gaya mana wani irin jin daɗi kika kasance dangane da wannan ziyara ta buɗe ido haka, ko in ce ziyarar gani da ido.
So alhamdulillah haka sakamakon mukan dai shirya wasa haka wa matasanmu haka saboda nishaɗantar da su haka, saboda yanzu komai ya zo a zamanance hakan nan. Komai ya zo a zamanance, yara suna so at least ko mutum wani ga wani lokaci in ya zo irin ba iya sauraron jawabi na minti 30 hakan nan, za ga ya fita. Amma in dai aka sa mana wasanni hakan nan, za ga sun nishaɗantu, abin ya wayar da su hakan nan, wanda za ga mutum yana shauƙin ya dawo next time in za a yi.
Na'am, no Malama Fatima, na san kina ta jin dutsen Dala, dutsen Dala, yau ga ki a dutsen Dala. To me zaki, wani irin farin ciki zaki bayyana ma masu kallon mu?
Alhamdulillahi, na yi farin ciki a lokacin da na zo. Ban ɗauka ma zan iya hawa dutsen ba. To amma sakamakon na ga menene yanda muka saba hawa dutse ya bambanta da wannan. Wannan na ga har da matattakala haka nan wanda za ka hau a sawwaƙe. Gaskiya na yi farin cikin hawa, ba wani tashin hankali wajen hawa dutsen, cikin a sauƙaƙe kowa aka hau da sisters da brothers, alhamdulillahi.
To a ƙarshe Malama Fatima, wani kira zaki ga waɗanda suka halarci wannan ziyara ta gani da ido?
To alhamdulillahi, zan kira da 'yan uwana matasa a dage a ƙara ƙumaji hakan nan. At least in aka ƙara, saboda kaman komai yanzu ya zo a zamanance, ya zo a wayan ido haka nan, in ka zo za ka ɗan ƙara fikira, basira haka akan abin da baka saba gani ba.
To malama, muna godiya.
Ni ma na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa ta'ala wa barakatuh.
Na'am malam, za mu so mu ji yaya sunanka?
Sunana Awwal Sale Dukku.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am malam, za mu so mu ji yaya suna?
Sunana Imamu Aliyu daga garin Gabarin Darazo Local Gamma.
Na'am malam Imamu Aliyu, wane irin jin daɗi ka fuskanta da gani da zuwanka wannan waje?
Har ga Allah na ji daɗin da a taƙaice dai duk zuwa Kano da na taɓa yi a rayuwata ban taɓa jin daɗi na ji daɗin na shigo Kano irin na wannan lokaci ba.
Na'am, to da ka zo wajen wannan guri na ji kamar na san za a iya cewa a baya za ka yi ta jin ana Dutsen Dala, Dutsen Dala. To yau ga ka a Dutsen Dala, me za ka iya ɗauka na tarihi wanda zai zama in ka koma gida za ka gaya wa su waɗanda ba su samu zuwa Dutsen Dala ba?
Abin da zan ɗauka na tarihi a nan gurin dai shine cewa na zo ni gurin da tun da nake ban taɓa ganin in kalli duniya cikin garin Kano kamar haka ba. Abin da zan riƙe na tarihi ko a nan shine na kasance na ga farkon na ga dukkan gine-ginen da suke cikin Kano. Kama daga wanda da idan na kalle su daga ƙasa ji nake sun ninka na dubu ma tsayi. Amma na yau na ga ƙarshen su ma. Saboda menene? Saboda na sanadiyan na hau wannan dutse na Dala.
Na'am, to wani fatan alkhairi za ka yi da mahalarta?
To fatan alkhairin da zan yi wa mahalarta shine ina fatan alkhairi ga dukkan al'umman da suka samu halartan wannan guri. Ina musu fatan kuma Allah ya komar da mu dukkan mu gidajen mu lafiya da ƙaunar juna da aka zo ake ta gwadawa na raha sakamakon wannan kasancewa da mu da muka yi akan dutse. To muna yi wa fatan alkhairi wa al'umma gaba ɗaya.
Na'am, to malam muna godiya.
Masha Allah.
Yawwa.
Gaskiya a ɗauke ni a interview da ni.
Ami shirin ne kace.
Gaskiya nan duk wanda aka taka wa nata ta faɗi.
Can dai, can dai, karki ture ni can.
Ba za
Ke zumbulelen hijabin nan ke. Ringa da hijabi.
Dan mistake aka taka kika dungura.
Ke ki ɗauke rigar ki, wace ce wannan?
Dan Allah ana ta mata magana ta shi.
Kin haɗu da aiki gaskiya shine ba a mun
Kin ma saurare ni zaki.
Ku bari, ku bari, ku bari.
Yo mana zo dawo. Hasko mu.
Hasko kun ya kuma kyau wallahi.
Darakta.
Hasko mu.
Tsaya.
Oh, yanzu bidiyo wannan bidiyo ke.
A bari a tura mutum wallahi gaskiya.
A tura mu.
Sauka za mu yi muku bayani har bishiyar kukan nan ga ku sai da muka gani. Wannan ma ya hau ma ike ta yi wa mutane.
A masu kallon mu, kamar da yadda kuke kallo a 'yan uwa kenan na dandalin matasa wato Youth Forum, a inda suka zo ziyarar gani da ido, wato ziyarar buɗe ido kenan wadda ake kira da excursion. Sun zo excursion ɗin ne Dutsen Dala da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kamar yadda kuke gani dai ga su nan suna ta sakkowa daga shi wannan dutse na Dala da ke tsakiyar birnin Kano kenan.
Akwai abin da ya tsayar da su wannan. Kai, wannan wadda ta tsaya hoto ake mata? Da Allah malam mai hoto.
Na mun gudi da Allah.
Ali ɗan haka.
Ɗage riganki. Ɗage.
Ni ba wani a cikin ku goya ni. Ni ba wani a cikin ku goya ni.
A kai shiga gaba.
Da lalle godo lalle.
Magana ina zake zaki.
Ya yi shaka cike shaka cike shaka ya riga yi.
Gaskiya ka tsalle su wallahi sun fika dan kurna ne kawai ya dan zare iyo. Dan kwangila iyo.
Ya ilahana bi haqqi Zakzaki wa ali Zakzaki sabbit.
Wannan ya tare ka. Masu kallo dai kuna ci gaba da kallon yadda wannan ziyara ta buɗe ido ta kasance a wannan dutse na Dala da ke cikin birnin Kano, inda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullahu suke gudanar da ita wannan ziyara a yayin da suka shiga mu'tamar taron ƙarawa juna sani kenan na dandalin matasa. Shine suka samu damar zuwa wannan ziyara ta gani da ido a wannan guri na Dutsen Dala kamar yadda kuke gani.
Baraba ka zo a cire mana aiki mu ma. A gama lafiya. Ka ce magana ake ta Yoji Channel.
Allah ko.
Ko ya karan.
Allah ba mu sabaki.
Mun bari ma wani ai marmara ce ma a Kano. Yan malam ka isa ga latsa yan Kaduna ne ai.
Allahu akbar.
Kana hawan dutse ta matattakala.
Aba shine ai wannan ba dutse ba ne. Ka hau dutse ka hau a matsayin ka namiji kana hawa.
Dutsen da zaka hau da wajen matakala ai ba dutse ba ne.
Sauƙaƙa ma aka yi. Sauƙaƙa ma aka yi.
An gaishe ku, an gaishe ku.
Sai muka yi ɗauka kake.
Amma da bidiyon.
Ƙwarai kuwa. Allah ya
Sa aka da wani maka ne.
Wait ma sai mun tattauna da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amma alaikum salam.
Na malam, za mu so mu je yaya suna?
Sunana Jafar Mustapha Sarina.
Na'am Malam Jafar Mustapha, kamar kana cikin abin da ya shafi ɓangaren masu midiya na wannan dandali na matasa, to me zaka ce dangane da wannan ziyara da kuka kawo Dutsen Dala?
Wannan ziyara gaskiya ziyara ce mai matuƙar muhimmanci. Duba da wannan wuri, wuri ne mai daɗaɗɗen tarihi da ya shafi tarihi na zuwan addinin Musulunci nan garin da kuma tarihin shi asalin nan asalin su mazauna wannan gari na Kano kenan. Wanda tun kafin zuwan addinin Musulunci nan ya zama kamar waje ne wajen bauta da a tarihi aka muka ji cewa a nan ake bautar su Tsumburbura da sauran wasu gumakai na su maguzawan da kafin zuwan addinin Musulunci. To wannan wuri ko da zuwan addinin Musulunci akwai unguwa da ake cewa unguwar Madaba a nan kusa da wannan wuri. Wannan wuri yana wuri na wuri wanda suka kawo addinin Musulunci nan garin suka zauna. Sannan yana da wani tarihi, za mazauna Kano za su ji ana takutaha. Ita wannan unguwa ta Madaba a nan aka fara wannan maulidi da takutaha, wanda yanzu ya zama kusan kamar al'ada na gari ne gabaki ɗaya. To a taƙaice dai wannan wuri ya nuna mana duba da abubuwan da suka na zayyano a wannan wuri, ya nuna mana nan wuri ne na tarihi. Shi kuma tarihi shine al'umma. Duk al'ummar da ta taskace tarihinta to ta taskace kanta kuma za ta tsaftace kanta. Domin za a ga sahihin tarihinta, in ma mai kyau ne, in ma mara kyau ne, duk za a ga zai zama tarihi, zai zama shine abin nan ƙashin bayan kowace al'umma.
To Malam Jafar, kamar za ka ga su mahalarta wajen nan wasu suna ta jin labarin Dutsen Dala, Dutsen Dala. To daga zuwan ku zuwa fita yanzu, wani irin yanayi kuka gani na shauƙi ga su wa'annan mahalarta?
Eh, gaskiya mun ga shauƙi sosai a fuskokin mahalarta, musamman zuwa wurin da aka yi. Don wasu da dama suna cewa su iya zuwa wannan wajen da aka yi Iya zuwa wannan wajen da aka yi ya amfanar da su, ko saboda zuwa ire-iren wannan wajen suna samun ilimummuka, za su dinka ko da naira goma goma, ko ne ce ko da naira goma goma zai dinka tari, dai dinka halarta wa'annan tarurruka domin ya dinka samun wannan ilimummuka na tarihi da yawon buɗe ido, zai ga abin da in ba irin wannan tarihikan ba ba zai taɓa gani ba. To lalle mahalarta sun nuna matuƙar farin ciki.
Na'am, to a ƙarshe kamar wane kira za ka yi ga su waɗanda suka zo wajen nan in sun koma garuruwansu?
Eh, gaskiya kiran da zan yi ga su wanda Allah ya albarkace su da halartar wannan wuri, idan sun koma gida su sanar da 'yan uwansu irin wannan ziyara da aka kawo da daɗin da suka ji da ilimi da suka samu na tarihi, domin su ƙarfafa 'yan uwansu matasa su ma su rinƙa halartar irin waɗannan tarukan.
To malam, muna godiya.
To ni ma na gode.